Ya yi amfani da shi wurin amfani da kalmomi ma, in zai kalma, in zai amfani da wata kalma, yaya yake yi, sannan da yanda ya karantar da jama'a da usulubin da ya tafiya da shi akan karatu. Da wannan ne za mu yi karatu a kai. Kuma kun ga Allah yadda farkon hawowa kan wanga peji kenan na abin ga Sheikh Nasir Ado Musa. Mun saba karatu da shi da dama wani lokaci akan abin ga Sise TV. Yau dai mu muka decide za mu zo nan gan Allah yadda mu isar da saƙon kuma nan. Amma insha Allahu, kamar yadda dai kuka sani, za mu dawo ko da yaushe kamar in Allah ya ba mu lokaci mu kuma ci gaba da karatuttukan da yake mun fara can dama. Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda ya zo duka ya ƙoƙari ya muna sharing. Zan ɗauko malam kai tsaye in ya so mu ji me malam ke da shi da yake za mu tattauna yau insha Allah. Salamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka da hawowa kan wannan dandali ta farko ta Garkuwar Malam. Ina jin kana sane da ita, amma ba mu taɓa karatu a kanta ba. To yau mun dai decide ne yau dai mu dai zo mu zazafa wuri dai insha Allahu. Sa muna godiya ƙwarai kuma Allah ya saka da alkhairi. To
Barka sosai. Na'am, masha Allah.
Barka ka dai malam, barka ka dai. Shi sa ina jin karatun da yake mun shirya za mu yi shine dai kamar yadda muka sanar. Shi sa muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna sauraron.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abinda Allah ya sauka zuwa gare ka. Bismillah malam.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. القائل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وبعد، ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muka kasance a wannan shafi mai suna Garkuwan Malam, wanda ɗan uwa Malam Muktar Kafefe yake gabatar da shi a kowane lokaci. Kamar yadda ya faɗa, yau shine rana na farko kasancewa a wannan shafi don gabatar da tattaunawa na musamman wanda zai yi magana akan abin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Topic da muka ɗauka shine topic mai suna wato uslubi ko kuma hikimar da'awa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu irin hanyoyi ne ma'aiki Annabi ya bi wajen ya isar da da'awa har ya kama zuciyan al'umma? Yaya malamai ya kamata su ma su kasance wajen kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yaya al'umma ya kamata su kasance wajen gabatar da irin wannan da'awa ɗin dai ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? To da yawa ba za mu san haka ba sai in mun duba rayuwar ma'aiki, muka duba salo irin ta da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Topic ɗinmu abu ne zai kula da shi, zai fi damuwa da shi. Da mun so mu gabatar da tarihi na irin yadda Annabi ya zo garin Makka, a lokacin da ma'aiki ya fara da'awa a garin Makka, da yadda ya fara da'awa a garin Madina. To amma abin da muke so mu cire, lokaci ba zai ba mu dama ba, wanda ko minti 10 ko minti 20 ko minti 30 aka samu zuwa awa 1, to karatu zai gamsar da mu fiye da a ce mun ɗauko tarihi sardiyan ba mu fitar da iya abin da muke so mu fitar ba. Abin da ya sa muka ɗauki wannan topic ɗin, ‘yan uwa da yawa za su ga kamar ba su san menene hikimar mu na yin wannan ba. Hikima na farko shine wannan topic ɗin mun ɗauke ta ne sabida a irin wannan zamani, a irin wannan lokaci, babu wanda suke isar da saƙo da muryan Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da malamai. Kuma sannan babu wanda suke kawo tarzoma a cikin al'umma a yanzu fiye da yadda malamai suke kawo tarzoma. To me yake kawo haka? Shin da'awansu irin ta ma'aiki ne, ko ko sun saba ne da da'awan Annabi duk abin da ake gani? To ba za mu yi mu fahimci haka ba sai mun koma ga irin kiran ma'aiki da irin yadda ya gabatar da da'awarsa da yadda kuma malamai suke gabatar da da'awansu. A nan ne za mu ɗauki shawarwari da nasihohi wanda insha Allahu za su yi mana amfani ga baki ɗayanmu. Idan muka duba, muka ce za mu duba mu yi bincike, mu ga irin uslubi da da'awa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi Wajen isar da saƙo. To wannan abubuwa ne wanda yake a bayyane, wanda wannan na farko uslubi ne za mu ga cewa Allah ya halicci ma'aiki da shi, sannan kuma tsari ne wanda duk wanda ya riƙe shi ba zai saba da da'awa na al'umma har ya zama ya tada tarzoma da hayaniya ba. Duba da irin wannan lokaci, malami in ya tashi zai tsine wa al'umma ne kawai, duk wani wanda ya wani laifi in ba ɗan uwansa ba ne, in ba ɗansa ba ne ya tsine mai, in kuma ya shafi ɗan uwansa ne to zai ba shi kariya, in ya shafi abokin gwagwarmayarsa na siyasa ne zai tsine mai, in ya shafi wanda shi kuma yana ba shi ne a siyasar zai kare shi. To ba haka malami ya kamata ya zama ba. Addini ba kayan haja bace ta duniya, kayan haja ce ta lahira, ana sai da su amma a lahira da neman lahira ba don neman duniya ba. A nan idan muka duba, Allah subhanahu wataala ya ba mu wasu sifofi wanda dole dukkanin mai da'awa ya tara wa'innan sifofin, wanda sifofin nan akan cire su ne daga sifofin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda tun daga cikin qawaidi za a fara koya maka annabawa suna da al'amana. Duk annabi ana samun shi da amana. Amfanin amanan nan shine zai ɗauki saƙon Allah yanda Allah ya faɗa ya isar da ita, imma akan shi, imma akan wanda yake so, imma akan wanda yake ki. Ko wanda kake ki ne tabbata shine mai gaskiya, to zaka isar masa da saƙon a yanda yake. Ko wanda kake so ne ya tabbata shine mara gaskiya, zaka isar masa da saƙo a inda yake. Ba za ka ce wanda yake so na shi ko saƙonsa kullum takan zo da rufa, amma wanda yake kina shi saƙonsa kullum za ta zo da kisra. Wanda wannan shine babban matsala da fitina da al'umma na musulmi a yau suka samu kansu a ciki, ta yanda malamai suka zamto masu da'awa da sunan harshen annabi, amma kuma sai ya zamto suna yin zaɓi ba irin yanda manzo Allah yake zaɓi ba, ko kuma ya zamto suna tsanantawa ba irin yanda manzo Allah yake sassautawa ba, ko kuma ya zamto duk kala-kala abubuwa wanda an samu saɓani da tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga farko abin da za mu duba, menene uslubin da'awan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Kafin nan mu zo mu ga irin sufofi kamar yadda na faɗa, akwai amana, akwai gaskiya. Ana son a samu duk mai isar da sako ya zama mai gaskiya, kar ka zama maƙaryaci. Yanda yanzu mutum zai shirya labarin ƙarya, shi kansa ya san ƙarya yake yi, amma wai idan yayi wannan labarin yana ga za a fi gudun abin da yake so a tsere masa, wanda wannan kuskure ne. To ana son amana da gaskiya da sufofi wanda suke nagari, wanda Allah ya sifanta manzo Allah yana cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidh alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Allah yana gaya mana cikin suratul Ali Imran daga cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Ba dan Allah ya wato saboda rahma, tausayi da jin kai da Allah ya sanya ka kasancewa halitta, shi yasa ka zamto kana sauƙaƙa dukkanin al'amarin ka gare su. Allah ya ce walau kunta faddan, da annabi kai mutum ne mai kaushi, mai zafin fushi, ghalizal qalbi, mai taurin zuciya, lam faddu min hawlik, da duk wanda ka kira ɗin nan da su tarwatse su bar yanda kake su je ga abin da zai musu na rayuwansu. Amma saboda sauƙi na ma'aiki da irin sauƙin al'amarin manzon Allah da irin tarairayar manzon Allah da haƙuri irin na manzon Allah, yasa ya tara al'umma ƙabilu daban-daban, dangi daban-daban, makiya da masoya, dukka ya tara su a waje ɗaya, a inuwa ɗaya, da cikin igiya ɗaya kuma, saboda irin taushin hali da sauƙin hali da rahama da tausayi irin na manzon Allah. Shi yasa Allah ke ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lallai ba mu turo ka ba ya Rasulullahi ga halitta, sai dai ka zamto mai rahama, rahama ne ga dukkanin halittan Allah. Rahma ɗin nan rahama ne ga halitta, imma rahma wanda ke zahiri, imma rahama wanda ke batini. Rahama wanda ke zahiri wanda suna bayyane shine annabi mutum ne mai haƙuri, mai sada zumunci, mai umarni da alkhairi, mai hani ga sharri, mai gyaran al'umma, mai gyaran zuciya, mai kyautata ma kowa, mai kyauta, mai alkhairi, mai yakana, mai kunya, mai duka wa'innan sifofi masu kyau zaga sun tattaru ga manzon Allah. Shi yasa Allah yake yabansa a Qur'ani, Allah yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, wallahi kai ɗin nan kana kan wani babban muƙami ne mai girma, halayenka da ɗabi'unka babba ne ya Rasulullahi. To abin da za mu duba a nan, abu na farko, mai da'awa a koda yaushe annabi yana mana umarni, yana cewa yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun Abin da yake umarni da masu da'awa shine ku yi albishir, kada ku kore mutane ga rahman Allah. Kullum ana son malami ya zamto mai bada albishir wa mutane. Wala tunaffiru, kar ku kore mutane ga rahman Allah. Ba kullum labarin ka shine azaba, Allah zai tsine ma, Allah zai wulaƙanta ka, Allah zai tozarta ka, zai kaza, zai kaza. Wannan ba salo da uslubi ba ne na da'awan ma'aiki. Hadisi ne wanda al-Imam Bukhari da Muslim duka sun rawaice shi. Bagakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa mutane, kada ku ɗaura musu abubuwa masu wahala. Shi yasa dukkanin aurat na sufiya da sauransu za ga ana ɗauko abubuwa ne masu sauƙi, ba a ɗaura mutum aikin da zai gagare shi. Dukkanin abubuwa da annabi ya yi umarni za ka gansu abubuwa ne masu sauƙi, ba su gagaran mutum. Yassiru wala tu'assiru, bashiru, ku yi albishir, wala tunaffiru, kada ku kore mutane daga rahman Allah. Kullun ya zamto bakinku ga al'umma yana kusanta su ne zuwa ga Allah. Manzo Allah yana cewa wanda Allah ya fi so shine malamin da yake ƙoƙarin kusantar da mutane zuwa ga Allah. Wanda Allah ya fi ki shine malamin da yake kullun ƙoƙarin kore mutane zuwa ga Allah. Da yaya za ku kusantar da Allah bayinsa zuwa ga Allah din? Shine ku nuna musu irin kyakkyautayi da haƙuri da gafara da rahma da falala da Allah ya tanada. Wannan zai sa mutane su so Allah. Yaya za ku yi ku kore mutane su tsani Allah, su ƙi shi? Shine ku dinga kullum ba ku da wani abu sai tsinuwa, sai bala'i, sai azaba, sai fitina ga dukkanin wanda ya saba ma Ubangiji. Wanda shi kuma Allah ba haka yake faɗi ba, yana faɗin cewa me zai hana ku tuba? Me zai hana ku tuba? Ku zo ku tuba, ni mai gafara ne. To shi yasa a da'awar annabi abu na farko da yake yi kullum manzo Allah yana gabatar da wato kwaɗaitarwa akan tsawatarwa. Yuqaddimu targhiba ala tarhib. Manzo Allah ba yakan zo ne ya tsawatarwa mutane ba, abu na farko yakan gabatar da mutane kwaɗaitarwa zuwa ga falalan Allah, sai in wani dalili ya zo yake kawo mutane wato tsawatarwa. Wannan za mu duba da hadisi ɗin nan wanda Abu Zarrin Allah ya kara masa yadda, wanda shi ma hadisi ne Imam Bukhari da Muslim duk sun rawaita hadisi. Manzo Allah yana cewa ma min abdin, babu wani bawa in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala la ilaha illallah, da zai buɗi baki ce la ilaha illallah, thumma mata ala zalika, ya mutu akan kalmar la ilaha illallah nan bai ridda ba, illa da khalal janna, wannan bawan sai ya shiga aljanna. Wannan sashen hadisai na kwadaitarwa, usulubin da'awan annabi zai fara kawo muku abubuwa ne wanda zuciyanku zai kama ku nutsu, wanda zai nuna muku rahman Allah a fili. Ma min abdin yaqulu la ilaha illallah, ko kuma ma min abdin qala la ilaha illallah, babu wani bawa wanda zai buɗi baki ya ce la ilaha illallah, summa mata ala zalika, sannan ya mutu akan la ilaha illallah, illa da khalal janna. Manzo Allah ya ce wannan bawan zai shiga aljanna. Qultu, Abu Dharr al-Ghifari sai magana ya ji ta masa nauyi, yace wa in zana wa in saraka ya Rasulullah, wannan bawan koda yayi zina, koda yayi sata, amma ya mutu yana la ilaha illallah, zai shiga aljanna? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, eh Abu Dharr, koda a ce yayi zina a rayuwansa, koda a ce yayi sata, in dai yana faɗin la ilaha illallah, annabi ya ce wannan bawan zai shiga aljanna. Abu Zarrin sai ya ce ko dai annabi bai ji bane, ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata, in ya mutu yana la ilaha illallah zai shiga aljanna? Manzo Allah ya sake kalla Abu Zarr al-Ghifari ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina ko da yayi sata zai shiga aljanna. Abu Zarr al-Ghifari kuma sai ya ji nauyin magana, zina da yanda muke ganinta, sata yanda muke ganinta, ya sake ce ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka na biyu. Manzo Allah sallama sai ke ce masa wa in zana wa in saraka ala ragmi anfi Abi Dharr, yace koda yayi zina, koda yayi sata, koda da a turmuza hancin Abu Zarr ne sai ya shiga aljanna. Annabi sallama yake cewa koda Abu Zarr bai so, shine ala ragmi, koda Abu Zarr bai so, koda kaki ko akan turmuza hancin ka ne akan ƙasa, sai ya shiga aljanna, don ya mutu yana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu. Wannan ma hadisi ne al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim duk sun rawaito wannan hadisin. Mu duba irin salon da'awa irin ta Annabi sallama, ba a fara wa mutane da tsinuwa, kai tsinanne ne, kai kaza ne, Allah ya ƙi ka, Allah ya yi kaza.
To wa'innan yana da abubuwan da suke kore mutane daga rahaman Allah kullum shine ana so a nuna wa mutum cewa shi ɗin nan ɗan wuta ne. Kullum wa'azin kenan, wani ɗan wuta ne. Kullum ba a yi wa mutane wa'azin da zai nuna musu cewa su ɗin nan bayin Allah ne, Allah yana son su, Allah zai iya yafe musu, Allah zai iya haƙuri da su. Amma abin da kullum ake nuna shine kawai kai ɗan wuta ne, kai ba za ka je aljanna ba. Abin da yasa kai ba ka tare da wani, idan kana tare da wani kuma shi sai fito ya kare ka, in kana tare da wannan ya kare ka. Wanda wannan kusakuran da muka rasa kenan, wanda da mu tsaya akan abin da muke daidai, to za mu tsaya akan wannan da'awar annabi din da dukkanin mu mun huta. To amma matsalan da aka samu shine kowa yakan so ya faɗa abin da san ransa ne. Daga malami ya ga wata yarinya yana so ya shahara wajen zagin al'umma, sai ya ɗauko hotonta ya manna, ya ce wannan ‘yar wuta ce, wannan ‘yar iska ce, wannan la'ananniya ce, wannan tsinanniya ne. Kaga mutum 1000 sun tsine mata, kuma a cikin mutum 1000 ɗin nan in Allah ya da 900 su ma suna aikin da take yi, 900 su ma suna saɓan Allah yanda take yi. Amma abin mamaki su ne masu tsine mata. Wani ma a cikin masu tsinuwan shi ma da shi ake ma saɓan, inda zai samu dama saɓan da za ta yi tare da shi.
Haka ne.
Amma shi ne zai rubutu, Allah ya tsine miki, Allah kai ki wutan jahannama, Allah ya kaza, Allah ya kaza. To a kaddari
Da daman su ma waɗannan mutane ma, waɗannan yara ma sun fi su kamala.
Da yawa wasu su haka ne, da yawa haka ne, da yawa haka ne. Duk wannan ba komai ba ne, rashin karantarwar annabi ne ba abi ba. Annabi kullun yakan jawo mutane ne zuwa ga Allah, ba yakan kore mutane ba ne zuwa ga Allah, yakan jawo mutane ne kurkusa zuwa ga Ubangiji madaukin sarki. Shi yasa manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko da mutum yayi zina ko yayi sata zai shiga aljanna. To a nan kai aljanna nan da ba naka ba, sannan kuma ba makai ne aka yi saba ba, wa Allah aka saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabin nan ya ce Allah zai yafe. To kai ina ruwanka? Iyakanta ka yi nasiha ta yanda ya dace. In kai hukuma ne ka ɗauki matakin da ya kamata, amma kai ba hukuma ba, kai ba komai ba, kawai shikenan kai abin da ka iya tsinuwa, Allah ya tsine miki. Kuma kullum kai ka koma ƴaƴanka kana Allah ya shirye su, Allah ya musu kaza, ko me suke yi? Wanda yake nuna mana cewa
Malam, ina da tambaya nan ga menene hikiman Menene hikiman yanda annabi ya hold wanga situation gan nan, ya ce ko da kayi zina ko da kayi sata zaka shiga aljanna?
to Allah ya sa na sani.
Menene hikiman nan a cikin wannan wuri?
Hikimar shine abin da muka faɗa, bashiru wala tunaffiru. A yi wa mutane bishara, kada a nesanta su zuwa ga Allah, kada a nesanta su kai gabarin Allah.
Gabarin Allah.
Ya zamto duk lokacin da kai wa Allah sabo, wajen Allah kuma zaka so, ba wajen wani Allah ba. Idan yanzu aka ce duk wanda ya yi zina wutan jahannama zai je, to kaga wanda ya zina bayi da bukatan ya tsaya yi musulunci, sai ya koma kai kafircin ya karasa.
Ya karasa, haka ne.
In an ce duk wanda ya sata wutan jahannama zai je, duk wanda ya sata ba maganin in zo in tuba, sai ya je yi abin da zai yi. To Allah subhanahu wataala kuma kullun na son mu, yana son mu. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ala tuhibbuna, a wani ayan, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Yace ku ba ku san Allah ya yafe muku ne? Allah na son ya yafe muku, ku zo mana, ku zo, fafirru ila Allah, ku gudu ku je wajen Allah, na raba yafiya, na yin gafara. To ku zo Allah ya yafe muku, in Allah ya yafe muku shikenan.
Shikenan, magana ta
To ashe manzo Allah yana yin haka ne don kusanto da mutane zuwa ga Allah, ba don a nesanta su ga Allah ba. A kusanta ka zuwa ga Allah ta hanyar da za a nuna muku Allah nan yana son ku, na ƙaunar ku, na nema muku sauƙi shi kanshi a wajensa. Amma ba wai kullum kawai shine kowaye dan wuta ne, wane kaza ne, wannan ba da'awa ne irin ta annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin da'awa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan kwaɗaitarwa, to manzo Allah sallallahu alaihi yana amfani da wani abu wajen da'awarsa, shine yakan bari a tattauna tsakaninsa da mutum. Bai toshe ƙofa, zai iya baka ƙofa idan tambaya kake da shi ka gabatar da tambayan, in matsala kake da shi ka gabatar, ya gaya maka ka mayar, ya gaya maka ka mayar, ya saurare ka kuma ya ji kukanka. Wannan annabi duka na yi a irin tausayi da wato haƙuri na manzo Allah.
Sallallahu.
Wannan za mu duba a hadisai, musamman hadisin Abu Umama, Allah ya kara masa yadda, wanda al-Imam Ahmad ya rawaita, wanda yana cewa wata rana inna fatan shaban ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutumi, wani saurayin yaro, fatan shaban, gashi saurayi ne kuma samari, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam.
Faqala ya Rasulullah, ya ce wa annabi, ya annabin Allah, izalli bizina, ni fa kawai kai zaka mun izini ne je na zina. Duba fa fuskar ma'aiki, ya kalli annabi kawai buɗan bakinsa ce ka min izini don je na zina. Yanzu kaga a nan In wani take zai ce wannan arne ne, ya ridda, ya raina manzon Allah, ya yi wa Allah iskili, ya yi kaza, ya yi kaza, amma ba haka ba ne.
Ta kai ta kawo.
Fa aqbala alqawmu alaihi, mutane suka juyo gare shi, fa zajaruhu, suka fara mai tsawa, kai kai kaza, kowa yana faɗin abin da yake so, kai mahaukaci ne, kai menene, kai menene. Gaban annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo kana ce wai Allah ya maka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maka izini ka je kai zina. Fa zajaruhu, suka masa tsawa, wa qalu ma ma, suka ce me haka, kame kame, uskut uskut, shine ma, ka kame. Fa qala lahu, annabi sai yake cewa udnu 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 udnu. Su suna ce masa kai tsaya kame, annabi ya ce zo kusa, zo kusa, zo kusa, zo kusa. Annabi yana jawo shi ya zo kusa da shi. Fadana minhu qariban, ya zo kusa da annabi, annabi ya kara jawo shi har sai da ya zo gab da annabi, kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala, annabi yake cewa atuhibbuhu li ummik?
Wow.
Idan kana so yanda na halatta maka zina, kana so mahaifiyanka ma a halatta mata ta je ta yi zina?
Bai yiwuwa.
Ka yadda mahaifiyarka ma ta je ta yi zina
Na.
da wani wanda ba babanka ba? Faqala la wallah, ya ce a annabi, ja'alani Allahu fidaka, raina fansanka ne ya Rasulullahi. Ka ji fa zuciyar shi har zai iya ba da rayuwarsa wa annabi. Amma a lokacin ya ce a masa izini ya ce zina.
Je zina.
Kuma a lokacin wani da dai kalle shi zai ce wannan dan wuta ne, alhalin zuciyarsa cike ke da san manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Amma saban Allah, dukkanin mu mutane ne, ba abun mamaki ba ne in kaga mutum ya saba wa ubangiji. Abin da ba a so shine israri akan sabo, bayan ka saba ka tabbata kana kai. Mutum ya abu da gangan kuma in yayi ya tabbata yana kai, wannan shi abin da Allah bai so. Amma dukkanin mu muna sabo, kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Kowa da kake kallon sa mai sabo ne. A lokacin zuciyarsa yana cewa ja'alani Allahu fidaka, annabi raina fansa ne gare ka, wallahi ban yadda ayi zina da mahaifiyata ba. Manzo Allah sai ya shiru, yace wala nasu yuhibbunahu li ummahatihim, yanda kai baka su ai da mahaifiyarka, to wanda zaka je kai zina da su, su ma ba su ai da uwarsu.
Ba shakka.
Ai in ka je zina ɗin nan, di uwar wani ne, ko da ƙaramin yarinya ce wata ran za ta haihu.
Kwarai.
Uwar wani ne. Kala, annabi ya sake ce masa afatuhibbuhu libnatik? To shikenan, in baka yadda da mahaifiyanka ba, ka yadda yakka ba ta yi zinan? Yayi shiru, yace la wallahi ya rasulullah, ja'alani Allahu fidaka, annabi raina fansanka ne, ba zan yadda ƴata a ce tana zina ba.
Ban yadda ba.
Manzo Allah ce walan nasu jami'an yuhibbunahu li banatihim, haka ma mutane, dukkanin mutane ba wanda ya so yarsa ta yi zina, in ji manzo Allah Ashe in ma ba uwar wani ba ne, yar wani ne.
sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Kala, annabi ya sake ce masa afatuhibbuhu li ukhtik? Yanda kake so ka yi zina, ka yadda kanwarka ko yakka ita ma ta yi zina? Yace la wallahi ja'ala Allahu fidaka, a'a annabi, na rantsa da Allah, Allah sanya ni fansanka, ba zan yadda kanwata ta yi zina ba, ba na son kanwata ta yi zina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Walan nasu yuhibbunahu li akhawatihim, mutane ma ba su son kanwansu su yi zina, kannansu ko yayinsu ba su son su yi zina.
Sallallahu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ce masa afatuhibbuhu li ammatik? To ka yadda kanwan babanka ko yar babanka ita ma ta zama mazinaciya? Qala la wallahi ja'ala Allahu fidaka, ya ce wallahi a'a annabi, ban yadda ba, ba zan so ba. Manzo Allah ya ce walan nasu jami'an yuhibbunahu li ammatihim, haka mutane dukkan su ba su so kannan iyayensu su yi zina. Qala afatuhibbuhu li khalatik? Shin kana so kanwan mahaifiyarka ta yi zina ko yar mahaifiyanka? Nan ma ya sake ce wallahi ba na so kanwan mahaifiyata ta yi zina ko yar mahaifiyata ta yi zina.
Zina.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa to ai mutane walan nasu jami'an yuhibbunahu li khalatihim, dukkanin mutane su ma ba su san kannan iyayen su yi zina. To a lokacin annabi sai ya gane sako ya shiga zuciyarsa, ya ji kunya, ya kuma gamsu da maganar ma'aiki. Fa wada'a yadahu, annabi ya daga hannunsa mai albarka ya sanya ta alaihi, wasu ka ce a kansa annabi sallallahu ya sanya hannu, wasu kuma suka ce ya saka ne a kirjinsa. Manzo Allah ke cewa Allahumma gfir zambahu, Allah ka yafe masa zunubansa, wa tahhir qalbahu, ka tsarkake zuciyansa, wa hassin farjahu, ka tsarkake masa al'auransa, ka tangance ta. Malamai suka ce mai ruwaya ya ce kai Abu Umama falam yakun ba'da zalika alfata yalfitu ila shay'in, tun daga wannan ranan wannan saurayin bai sake kalle kalle zuwa ga wasu mata ba, balle ya duba wani irin halittar mace. Allah ya gyara zuciyarsa. Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa da kuma irin wa'annan wato tambayoyi da manzo Allah ya masa. Wannan yake nuna maka cewa Annabi sallama mutum ne a wajen da'awarsa yakan zaɓi tattaunawa da wanda yake kan matsala, ya saurari matsalarka, ya ji irin abin da ke daminka, kafin nan manzo Allah ya nema maka mafita. Saɓanin yanzu mutum da ya yi tambaya sai a hantare shi, a ce maƙiyinmu ne, a ce ɗan bid'a ne, a ce ɗan kaza ne. Wannan dukkan matsaloli ne da malamai suka tayar domin ba su son mutane su shiru, so suke su halaka mutane, wanda wannan ba shine asalin salo na da an annabi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum abin da yake cewa inna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa, Ubangiji Allah mai sauƙi ne, mai tausasawa ne, kuma yana son tausasawa al'umma. Haka annabi ke faɗi. Allah ɗin nan mai sauƙi ne, mai tausasawa ne, kuma sannan Allah yana son wato arrifka, tausasawa. Wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unf. Allah yakan bayar da abin da ake nema ta hanya mai sauƙi fiye da ta hanyar da aka yi na ƙarfi da yaji.
Ba shakka.
Wa ma la yu'ti ala ma siwahu. Kai abin da ma Allah ba zai bayar a wani wajen ba ma Allah yakan bayar ta hanyar tausasawa. Idan aka bi abu a hankali, Allah yana ba da shi cikin hanya mai sauƙi. Wannan ruwaya na al-Imam Muslim, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi.
Malam, bari su gurin kaga ai ko tsakarkanin mu ne ka zo neman abu, wato wadda zaka zo da ladabi da wadda zaka zo da magana kyakkyawa yana sa wanda ka zo neman abu wurin shi baka shi cikin sauƙi.
Gaskiya ne wannan. Wannan gaskiya ne.
Kenan mun sake usulubin nan na annabi sosai fa.
kaga wannan An sake usulubin karantarwa na ma'aiki. To daga cikin abin da annabi yake bi a karantarwansa shine yana tausasawa jahilai. Idan ya fahimci mutum jahili ne, annabi yakan bi shi a hankali. Haka wawa ba wai wauta zai masa ba. Sai ya kama hannunsa ya karantar da shi abin da ya kamata da uslubi mafi sauƙi da kuma ibara mai daɗi. Manzalla baya yi wa mutum abin da yake ba haka ba, yakan maka abu ne mai sauƙi. Mutum wanda yake bai san addini ba. Amma abin da dai baka mamaki, akwai wata wadda ta musulunta kwanakin baya, sai kawai ta yi wani hoto wanda ya saba da al'adan Hausa, ya saba da tsarin musulunci. A maimakon malaman da su fito duka wa'azin da su yi, su mata shawari, su ce mata ga yanda tsarin musulunci yake, kuma muna kira da kyakkyawan murya, muna farin ciki da samun ki a musulunci, muna farin ciki da kasancewarki kin samu wannan tagomashi da mu ma muka samu da iyayenmu da sauransu. Muna miki fatan za ki gyara wasu abubuwa tunda yanzu ke musulma ce, ba irin da ba ne da kike kaza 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 kaza. Amma abin da zai baka tsoro, abin da ya baka tsoro, wanda ya fara fitowa da sunan wai shi zai yi wa'azi, abin da ya fara cewa wannan yar kwangilan Yahudawa ne, yar kwangilan Yahudawa ne, ta zo ne da sunan musulunci don ta lalata al'adan Hausa.
Iko sai Allah.
Ya mata sharri da kazafi kaca-kaca. Yau da safe zai karatu a kanta, da daddare zai karatu a kanta, da rana zai karatu a kanta. Yarinyar nan da tsakan dare ta fito ta ce, musuluncin nan na shiga ne saboda ra'ayina. Aka ce ta ce to ina Najeriya ne, ƙasan kowa, eh, kowa na da ikon addinin da zai yi, eh, to na fita musulunci.
Shikenan magana ya ƙare.
Kaga wannan in an je ran kiyama, da awarsa ya kore wa manzan Allah mutane ne, bai amfanar da musulunci ba.
Ko kaɗan.
Kuma wannan abin da ya yi, akwai ire-irenta sun kai mutum 100 ko 10,000 suna son su shiga musulunci, yanda suka ga an wulaƙanta ta, waye zai zo shi ma?
No, haka ne, suna nan da yawa.
To ba haka manzon Allah ke salon usulubi ba. Da idan ta yi haka, kamata yayi a kira ta da girmamawa, da mutuntawa, da karamci, da nuna fahimta, a ɗaura ta akan abin da ke daidai. Yaya za mu gane haka a usulubin annabi da karantarwarsa? Yaya za mu yi mu fahimci wannan? Yana nan da yawa a usulubi na annabi, yanda ya da wawaye, ko yanda ya da wa'inda suke jahilai, ko yanda ya da wa'inda ba a fahimci komai a gare su ba.
Haka take.
Mafi ingancin hadisi za mu ɗauka mu duba hadisin nan na Sayyidina Anas ibn Malik, wanda al-Imam Muslim ya rawaita hadisin. Wata rana ɗaya daga cikin sahabbai ya zo wajen manzon Allah, wanda sahabin bai gama sanin addinin musulunci ba. Ya yi abin da ya shafi na wauta, wanda ya shafi in mutum ya yi a zahiri musulmi ba zai irin wannan ba. Bainama nahnu fil masjidi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas ibn Malik yake cewa wata rana muna masallaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idh ja'a arabiyyun, sai wani balarabe ya zo, balaraben nan daga kauye ya zo, fa qama yabulu fil masjidi, ya tashi yana fitsari a cikin masallaci. Fitsari, ka san abubuwan da ya abubuwa da yawa ne?
Da yawa ne, da yawa ne.
Na farko sai ya kwaye kayansa, ya bayyana tsiraici.
Ƙwarai.
Na biyu, ya najastar da masallaci.
Mataki ta biyu kenan.
Na uku, bayan ya kwara kayansa, ya sa masallaci ya zama mai najasa. Kamar da iya cewa wannan kamar isgili ne da ibada. Amma duk da irin wani abubuwan da ya yi, manzo Allah, bari ku ji irin usulubin da manzo Allah bi da shi. Shi yasa abin da yake ban mamaki, kaga malami yana fidda jijiyan wuya, wallahi yan TikTok arna ne, sun ridda, sun ban musulunci, kafirai ne.
Sallallahu alaihi.
Wannan ba salon da'awan annabi ba ne.
Sallallahu alaihi.
Shi yasa shegantakan TikTok ɗin ma yake karuwa. Wasu ma ba musulmai ba ne to.
Kuma wallahi malam akwai wasu wallahi ba musulmai ba ne, sunan musulunci suka ɗauki suka buɗe waɗannan ababa suke yi da daman su.
Kai ba Allah ba. Kai ba Allah ba. Ni to. To kai ba Allah ba, kai ba annabi ba, kuma kai ba mala'ika ba. Kai baka daga cikin auditors na lahira ko cashiers da zaka bibiya aikin mutane ko accountant da za a baka a ce duba na wani, baka ciki, kai ma kanka kana ji da kanka ne. Amma idan ka zo za ka yi magana, kuma abin da ya baka tsoro, malamin da yake gaya maka fa shi ma fa yana nan, yana ɗaya daga cikin 'yan TikToker ɗin ne shi ma.
Eh, shi ma yana da irin tashi.
A bai da shi ya gani. Inda za a ce maka kamfanin ta bibi tsarinsa, ta fito da irin abubuwan da yake viewing, yake watching, billahi azim, da wa'inda yake following ɗinsu, za ka razana.
Haka ne.
Wani kalle-kallensa ya yi yawa. Wani in har da ka san me yake gani, wala ba za ka bi sallah ba.
Ba shakka.
To amma abin da ya baka tsoro shine ba kullum mu ba mu goyon bayan masu alfahasha, masu barna, sawa'un 'yan TikTok ne, sawa'un 'yan YouTube ne, sawa'un 'yan Facebook ne, 'yan ko menene. Amma uslubin da ake bi wajen kiransu zuwa ga Allah ba uslubi ba ne na manzan Allah.
Manzon Allah sallallahu
Uslubi ne na wasu masu neman fushi da fushin wani, na wasu masu iya yi, na wasu masu ƙarya, na wasu masu girman kai, masu ganin su kaɗai ne akan daidai. Da za a ɗauki uslubi irin ta musulunci, ba kowa ne za ta ce masa arne ɗan wuta ba. To, in ban da ma malaman Najeriya, mutum na masallaci yana la ilaha illallah ma an ce masa arne, to ina ga ɗan TikTok?
Malam, to ina zuwa malam. Me yasa kace malaman Najeriya? Malaman Najeriya da yake yin wannan ne?
To wai idan na faɗi haka su na fi sani ne?
A to shi
Ka san na buga lissafi su na fi sani. Kuma da yawa majority a ƙasashen Hausa zaka ga duk wani malami ko da wani aƙida ya ɗauka mai muni, zaka ga daga Najeriya ya ɗauke ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kenan muna cikin wani ƙalubale.
Shekara 44 kenan. Shekara 44 mummuna aƙida shigo Najeriya, kuma ya dinga yaɗuwa zuwa wajaje daban-daban.
Abin da zai baka tsoro, mutum ya shiga masallaci ma yana la ilaha illallah, an ce arne ne.
Alhalin da wannan kuma aka ce in dai ka mutu ka shiga aljanna.
To in an gaya wa wanda yake masallaci la ilaha illallah, ashe ma ni ma bai kamata na yi mamaki dan kawai an ga mutum a TikTok ko Facebook ko YouTube an ce masa arne ba. Amma kira ga malamai su yi haƙuri, su bi usulubin manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Annabi ba haka ya isar da da'awarsa ba, ba ya isar da da'awa da hauragiya ba ne, ba a isar da da'awa ta hanyar cin zarafin mutane ba, ba a isar da da'awa ta hanyar nuna ni na gari ne ku 'yan banza ba ne ba, bai isar da da'awa ta hanyar nuna cewa ku ɗin nan jahilai ne ba ku san komai ba, ba isar da da'awa ta hanyar Allah ba zai taɓa yafe muku ba, bai isar da da'awa ta hanyar cin mutuncin mutane ba, bai isar da da'awa ta hanyar batsa ba, bai isar da da'awa ta hanyar ayyara mutane da aibata su da tona musu asiri da wulaƙanta su, bai isar da da'awa ta hanyar kare manufan wani ba. Duk haka ba haka Annabi Muhammad ya yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da yawan malaman da suke irin wannan abin da sun yi koyi da manzon Allah, da yau waina wan duk bai faruwa. Abin da zai baka mamaki, balaraben ƙauye, hadisin nan na Imam Muslim radiyallahu anhu ya rawaita daga sahabin Annabi Muhammad Anas ibn Malik, Allah kara masa yadda. Anas yake cewa bainama nahnu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil masjidi, muna zaune tare da manzon Allah a masallaci, izjahu a'rabiyyun, sai ga wani balaraben ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Wasallam.
Fa qama yabulu, ya tashi a tsaye yana yin fitsari, ya tashi tsaye kyal yana yin fitsari. Wannan balarabin yana yin fitsari fil masjidi, ba a waje ba, a cikin masallaci.
Masallaci.
Faqala ashabu rasulillah, sahabban annabi sai suka tashi suka nace a'a, ma me wannan, me wannan?
Sallallahu alaihi
Faqala rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa la tuzrimuhu da'uhu, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
La tuzrimuhu, kada ku baza mashi. La tuzrimuhu, kada ku yankar ku sa ya yanke fitsarin. Da uhu da Allah ku bashi, ku bashi. La tuzrimuhu, kada ku sa ya yanke fitsarinsa. Da uhu, ku bashi, inji annabi. To take annabi yayi umarni, fatarakuhu, duk suka bashi. Hatta bala, har sai da ya gama fitsarinsa, hani'an, ya gama fitsarinsa. Summa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'ahu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi. Da annabi ya kira shi, manzo Allah ya ce inna hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in, wannan masallaci da kake kallo ba a yi ta don wani abu ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Min hadha al-bawli wal qadri wal qadri, duk abin da ya shafi fitsari ko wani abu da ya shafi kasanta, imma juji, imma yawu, imma kaki, dukka ba a yi masallaci domin mutum ya zo wajen ya zuba ba. Innama hiya li dhikrillahi azza wa jal. Abin da yasa aka gina masallaci, manzo Allah ce na farko zikiri ne. Abu na farko, duk wani masallaci daga gani in an yi ta, to an yi ta dan zikiri ne, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukunna was salati, sallah zai biyo baya. An yi shi dan ai zikiri, tukun sallah ya biyo baya. Wani zai ce to ai zikirin shine karatun Qur'ani, manzo Allah ce a'a, wa qira'atul Qur'an. Zikiri da a fara a masallaci, tukun sallah, tukun ai karatun Alqur'ani, in ji manzon Allah.
Kaga nan an bambanta zikiri, aka bambanta Alqur'ani, karatun Alqur'ani ke.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Au kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kala shi mai ruwaya ina Anas ibn Malik, Allah kara masa dace, fa amara rajulan min alqaumi, manzo Allah sallama sai yake cewa wani mutum ya tashi, ba fa wanda ya fi tsarin ba, wani daban daga cikin mutane da suke zaune a gaban annabi. Annabi sai umarce shi, fa ja'a bidalwin min ma'in, ya ce ya je ya zo da ruwa guga guda. Ya zo da ruwa, fashannahu alaihi, ya kwara akan wannan fitsarin. Ba fa wannan balaraben da ya fitsarin annabi ya ce ya je shi ya kwara ruwan ba.
Wani daban.
Wani daban aka kira shi, an karrama shi, an hutatar da shi, an zaunar da shi kusa da annabi.
Abin da zai baka mamaki, wasu malamai suna cikin ruwayan da cewa wannan balaraben da ya ga irin karamcin da annabi ya masa da abin da annabi ya masa, sai yake cewa Allah, Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Yace Allah ka ji kai ka kai ni aljanna.
Wow.
Ka ji kan annabi sallama shi ma ka saka ni tare da shi aljanna. Amma bayan mu biyu kowa ma yayi wuta. Bayan mu biyu kowa ma ya je inda zai je. Manzo Allah ya ce masa a'a kai ko ba haka ake yi Ka duba kyakkyawan koyarwa na annabi da yanda yake jawo mutane jiki har ya mantar da shi iyayensa, ya manta iyayensa suna cikin wasu.
ba. Ba haka ake yi ba. Da zai ce wasu sauran kowa su shiga.
Bai ma tuna iyayensa ba, Bai tuna iyayensa ba, bai tuna yayinsa ba. Yake nuna maka da aljanna gida biyu ne kacal, da dai ɗauka ya bawa manzon Allah dan girmama shi da annabi. Wannan ɗayan kuma ya rage, in ya ga dama shi zai shiga, to in uwarsa ce in uwarsa ne zai ba su, amma saboda zunzurutun an ja zuciyarsa da kyakkyawan ɗabi'a.
Haka ne.
Kyakkyawan karantarwa.
Kafi karɓan abin kuma ma cikin natsuwa, ba kuma saboda kyakkyawan abin gan da aka maka.
To abin da baka mamaki, garkuwar malamai shine da lokacin sahabbai suka fara mah mah ma da abubuwan da zai faru na sharri kusan abubuwa guda biyar ne.
Kwarai gaske, ko fiye da haka.
Wanda shine irin abin da ke faruwa a yanzu. Malami kawai shikenan sun mai da kansu alloli. In sun faɗi magana ko ba daidai ba ne shikenan daidai ne. Su suke ja ake raina malamai. Malami zai zo yi batsa, malami zai zo yi ƙarya, kuma kowa san ƙarya ne. Kowa ya san ƙarya ne.
Kuma a zo ana kare wannan ƙaryan.
Ƙaryan wani ƙaryan ma ya shafi fannin da ba fanninsa ba ne, in ma fannin boko, in ma fanni ne na 'yan yawo, in ma fanni ne na siyasa, in ma fanni ne ko da yana da ilimi ya zamo ya haɗa a wani waje, to amma fa ba lalle ba ne ya yi zurfi a wannan fannin. Ko da ya zurfi kuma abun ma zai yi ƙarya ne ma. Wanda ya san abin shi kuma ya ji an shigo fanninsa ya ce wannan abin ba haka ba ne, sai ya fito ya ce mishi ya da arne ne ya yi faɗa da annabi, sai ya malƙaye jikinsa da Allah, sai ya shiga cikin Allah, sai ya kafirta shi. Wanda duka wa'innan su ne matsalolin da ake fuskantar su yanzu wajen isar da sako, wanda wannan suka tambarar da wasu, wasu ma suka fita a musuluncin, wasu ma suka yi ridda. Sai da shi ba malami ba ne, ko malami ya kafirta shi ba zai iya saba malamin ba, sai ya ce to an saba maka da kai da ma Allah kan gaba ɗaya.
An bar musuluncin kawai.
Bayan shi wanda ya zo ya kore shi a musuluncin, shi ma in an tuhume shi a musuluncin ba lallai sha ba. To kira muke kai tsaye da wayanda suke shafuffuka na Facebook, don suke shafuffuka na YouTube, don suke shafuffuka na TikTok, da yanda suke shafuffuka na Instagram, don suke shafuffuka na kowane irin shafi, ko da su go ne wanda da aka sani ana yi. Mutum ya ji tsoron Allah duk yanda yake, wa Allah kake bauta ba ma wani malami ba, ma Allah kake yi ba wa mutane ba. Abin kunya ne a ce har sai wani malami ya zo ya ce maka kaza bai kamata ba, musamman mata da suke amfani da tsiraicinsu, wanda wannan tsiraicin sun ba inda zai ji, babu inda zai ji. Kin buɗe tsiraicin ki wani ya gani, to sai me? Me ya faru? To a kaddar wanda ya gani ya ce kin yi kyau, to sai me?
Sai me?
Wani abin da zai baka mamaki, shi fa wanda yake banki na ce kin yi kyau, shi kuma nan yana nan uwarsa ya lulluɓe ta.
Uwarsa dai har matarsa ko diyarta duk diyarsa
duka ya ɓoye su. Ma'ana kin yi kyau, ma'ana ke shegiya ce. Ba ya banke ba, zagin ki.
Haka ne.
Kin rasa mafaɗi ne. Shabi haka ba burgewa ba ne wasu zo su yabi tsiraicin ki, ba burgewa ba ne ke ma ki yaɗa tsiraicin ki. Babban burgewa shine ya zamto, assalamu alaikum. Babban burgewa shine ya zamto kin tsarin tarbiyya, ya zama kin kame kanki, kin yi koyi da abin da addini ya faɗa. Musulunci bai ce wa mace kwata-kwata kar ta yi tsiraici ba. Ya baki dama kina tare da mijinki ko kina tare da mahaifinki ko mahaifiyarki. Akwai tsiraici wanda ga al'umma ne tsiraici, amma ga wa'innan zaki zauna yanda kike so. Wanda zai yabe ki, yaban ta yi amfani, mijinki ne. Amma ba abin burgewa ba ne In kin fito tsirara, to kin bi gari 10, to sai me? Me kika karu da shi? Su ma me suka karu da shi?
Wallahi.
Allah ya sauƙi. Anan da mu tsaya. Lallai akwai haɗari wajen bazama mutum. Yadda za mu ɗauka daga wannan hadisi shine, a lokacin da suka masa tsawa, da ya bazama, abu na farko da zai faru shine fitsarin zai watsu a masallaci. A maimakon da gu ɗaya ne, to zai watsu a waje da gudu, tunda yana gudu ne, to ko ina zai bi.
Zai bi.
Na biyu, da ya bazama, tsiraicinsa duka zai juyo su gani, tunda bai ɗaura kaya ba. Tsiraicinsa zai juyo za su gani. Na uku, daga nan zuciyansa zai sa gaba da su gabaki ɗayansu.
Haka ne.
Dan an wulaƙanta shi.
An tozarta shi, an firgitar da shi.
Na huɗu, daga nan ma in aka yi wasa musuluncin ya fita ciki. Zai bar musuluncin. In ko bar musuluncin ba, zai zama munafiki. Kullum zai na jin yana son shi ma ya rama. Allah Allah yake yana jiran ɗan uwansa ya faɗa cikin haɗari da gadari. Na biyar, daga nan kuma an sa masa yankewa daga rahman Allah. Kuma wannan ilimi da ba zai fito ba. Sai haka uslubi na da'awa da hikima yana cikin karantarwa Annabi sallama, ba karantarwar wayanda suke barikanci da shauransu ba. Saka lallai muna kira ga malamai su sani, matuƙar da ku yi ta alfahasha, ku ɗauki layin da ba na Annabi ba, to za ku yi ta ganin sa'o'inku a fannin iskancin su ma za su fito ku gwabza da su kuma su fi ku, sai da sun fi ku sanin wannan fannin. Amma in ku tsaya a fannin da Allah yake koyar, ya koyar da manzo Allah ya karantar, to a nan ne za ka ga kayi nasara da da'awarka ta yi riba. Allah ya taimake mu. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Na'am.
To, Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da wannan fitawa. Gaskiya ina jin akwai ababa da dama da yake ina jin mun rasa gaskiya. To in ba mun komo ta wannan ba, mun zama ba mu da haƙuri. Kuma muna da saurin hushi, nan da nan mun husata. Saboda kaga maganganun da ka shirya da abin ga hadisan da duka ka ajiye, yana nuna mana cewa Annabi yana da haƙuri, kuma yana da jimirin ɗaukan haƙuri, kuma da kowane irin yanayi ka zo, zai yi haƙurin bibiyanka mataki zuwa mataki har ya iya nuna maka koko ya kai ka inda yake son ya kai ka. To amma kaga mu a yanzu wanga ababa duka ba mu da shi. Da wani ya yi abu kamar da ka faɗi, in ba mu kafirta shi ba, yanzu mu kenan mun fito she zage-zage. To wanga wuri ina ganin kamar ya kamata mu canza. Malam, akwai maganar da kai cewa kamar wani ya tambayi Annabi, in kai zina, in kai sata, zaka shiga aljanna. Wanda yake Annabi ya faɗi ya ce eh, zaka shiga aljanna, ya tambaye shi kamar sau uku. To lalle in kai zinan, kai satan, in ka mutu da cikin da zinan da satan, zaka shiga aljannan kuwa?
Wanda ya zina ya mutu akan wannan zinan, ko ya sata ya mutu akan sata, idan dai ya mutu da la ilaha illallah, to Allah subhanahu wataala zai duba ayyukansa. A cikin rahman Allah in ya so zai iya shigar da shi aljanna. A kuma cikin ukubar Allah da adalcinsa zai azabtar da shi. Idan Allah zai masa hukunci na adalci, zai masa azaba. Amma akwai wanda su kuma suna cikin da'ira na rahma, wanda su kuma Allah zai musu rahma. To amma kuma wannan ba lallai ba ne mutum ya sa cewa zai yi saban Allah wai ya je lahira kuma ya yi tsammanin shiga aljanna. Za a mai azaba kwatankwacin wannan ayyuka da ya dinga yi masu muni, wanda sai ya gwammaci kiɗa da rawa. Domin adadin shekaru da mutum zai yi, za a iya ƙirga maka a ce ƙasan Amerika ana so a ƙirga adadin ƙasanta, kai shekaru sai ka saba wa Allah na kaza. To kaga in aka ce misalin irin wa'innan, mutum baka san shekara miliyan nawa za ka yi ana maka azaba a wutan jahannama ba akan kawai dan abu guda ɗaya da ka je ka aiwatar. Saka yana da kyau akwai abubuwa wanda suke na tsawatarwa gaskiya, kar mu kiyaye shiga irin abubuwan da Allah ya haramta. Allah ya tsare mu ma. Kuma in mutum yayi, ya nemi tuba ga Allah, ba wai ya ci gaba da yi. Duk wanda ya saba wa Allah ya nemi tuba. Ba zina ba ne kawai sabo, akwai cin haram, akwai cin riba, akwai abubuwa suna nan kaca-kaca, zalunci, annamimanci, sa gaba tsakanin al'umma, hassada, munafinci, ƙarya, ƙeta, mugunta, suna nan.
Munanan kala-kala na mummunan aiki, luwaɗi da fyaɗe suna nan ba su da iyaka. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu.
Kuma malam, kaga waɗannan ababen nan da wuya kuma kana yin su fa ka mutu ma da kalmar la ilaha illallah fa.
Wannan gaskiya ne.
Eh, don akwai wuya ya zamanto kana cikin irin waɗanga yanayi kuma ka mutu da kalmar la ilaha illallah a bakinka.
Gaskiya ne.
Shi sa jama'a muna kira don Allah a yi ƙoƙari a gyara. Wanga program ina jin dab da za mu samu awa 1 kenan, wanda yake malam na da uzuri, ga kiraye-kiraye na zuwa. Ina jin inda damu dasa aya kenan, mun zo mu continue lokaci ya kai kuma mun sanar da ku insha Allah. Shi yasa za mu roki malam ya muna addu'a, in ya so mu sallami jama'a. In lokaci ya kai da za mu sake dawowa, in Allah ya yarda za mu buga muku gangami. Na yau ga ya zo muna kai tsaye ne, wanda muka kamar no ya kamata mu ce wani abu ko malam ya zo ya ce wani abu, saboda karatuttuka da yanda usulubin karatuttukanmu da isar da saƙonmu ke gudana yana daga cikin abin da ya sa muka yi wanga program. Yasa malam ayi muna addu'a ya so mu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Allah ya saka da alkhairi. Zan kira ka. To jama'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina jin wanda kuka ji muryan shiga ba bako ba ne. Ina jin duk duniyan yanan gizo kowa ya san shi, Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa. Akwai ababen da yake yana gudana, usulubin karatuttuka da yake na sa mutane wuta, na kai dan wuta ne, na kai dan kaza ne, wanga dan iska ne, wanga kaza, wanga kaza. To yana daga ciki da yasa muka zo mu yi wanga karatu, mu nuna yaya annabi yake kiran mutane zuwa gare shi koko zuwa ga Islama. To a karan gaskiya an ka ji maganan da Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa yi, kaga kama we lost totally, totally, totally. Saboda wani lokaci ina magana, in ka duba shi ka ga farko waɗanda muke ce ma mushrikai ko kafirai, su ne fa ke da hadisai fa. Maganganun su ne fa yanzu muka ɗauki fa muka mai da shi ko aka mai da su hadisan nan fa. Da lokacin nan annabi yana iya kashe su. Da lokacin da suka zo kusa da annabi, annabi na iya kashe su don sun taɓa zama mushrikai ko sun taɓa zama arna ko a'a sun taɓa ɗaukan takobi suka yaƙe shi. Amma annabi ya yafe musu kuma ya jawo su kusa da su, wanda yake komai suna yi tare, har aka zo su ke ba mu labarin annabi, suna ba mu labarin yanayin da annabi ya yi tafiya, usulubin da annabi ya ta yaɗawa na wurin dawon shi. To amma yanzu mu kuma fa, daidai da kuskure, daidai da kuskure mutum ya yi, an sa shi wuta. Akwai wani bawan Allah da ya taba, shi bai san wannan ba, bai san hadisin nan na, akwai hadisin da ke gwada cewa ka so annabi fiye da iyayenka ba, bai sani ba. Shi ya zo ce shi ya fi son iyayen shi da annabi. Zo ka ga maganganun da ake ta yi. Maimakon a kira shi a tambaye shi, abin da ka faɗin nan, anya ka san abin da ka faɗi kuwa? Menene dalilinka? Amma duk duniya kowa ya zo ana ta sa shi wuta, ana ta sa shi wuta. Daga baya ya fito ce shi wannan hadisi bai san shi ba, kuma wannan abin nan shi bai sani ba, saboda shi karatuttukan da yake ji shine iyayenka ka so su su fi kowa. Shi sa ya ce shi ya fi na son iyayen shi ya fi annabi. Shi sa hujjan shi kenan. To kaga da ko a kiyama ya te a haka yana da hujja don bai sani ba. To amma mu yanzu da mu da ku dukanku da ke kai, ga su Brother Abdurrahman, ga su da Babur, ga Zawiya, ga su Abdul Kabir bin ga Kabar kenan, sannan ga Musa Adamu, sannan ga kowa dai, ga Kakaki Bello, kai da waɗanda ke kai duka. Yanzu a ƙaddara ko da a cikin magana ne, na yi maganan da ya sha bamban ko ya sha bamban da naka, ko a'a, kai abin da zan faɗin nan kai ka san wannan abu 100%, amma ni ban sani ba.
Da na zo na yi maganan shi, na faɗi koma bayan abin da yake ajiye. To lokacin ai kaga magana ya ƙare. Mun fara kiran sunan juna kenan, kai ɗan wuta ne, kai ɗan kaza ne, kai ɗan kaza ne. A'a, yanda na zaɓi wani abincin da zan ci, kai kaga wannan abinci bai tahiya da cikinka, ka zaɓi wani. Shi ne kenan. Tufafi ko taguwan da ni na zaɓi na ga kaman ta yi mini, kai wadda ta yi maka, kai ma ka sa naka. Rahaman nan hannun Allah yake. Shi sa kaga karatun da malam ya yi muna har ya sauka. In ka duba wanga usulubin gan nan, sai mu ce Western suke amfani da wannan usulubi. Daidai da abu za a gwada maka yanda za su kwantar da hankali. Duba, ka taba heart, amma ya yi haƙuri. Yana bin ka a hankali ɗaya bayan ɗaya har ka fahimci abin da yake son ya sa maka kanka. Amma mu kuma fa, amma muka tashi mu ne musulmai, in muka tashi mu ke bin annabi, muka tashi mu ne mabiyan annabi, kuma mu ne masu riƙe da addini. Wallahi akwai question mark cikin rayuwarmu da yawa. Allah, akwai question mark. A uwa uba cikin zamantakewar mu, zato. Allah, zato. Kana tare da mutum yana maka zaton wani abin da bai da hujjan shi. Kana tare da mutum yana maka zato wani abin da bai san hawa ba, bai san sauka ba. Kana tare da mutum yana maka zaton abin da da za a tambaye shi, wallahi bai da hujja. To yanzu dai karatun da aka gwada mana usulubin da annabi ya ɗauka, ina jin maluma da dama sun faɗi. Kuma inda za a ce usulubin za a ɗauki a bi a sa mutane aljanna, da maluma da dama kowa ya je wuta. Saboda wanga usulubin ganin babu ko guda. Malami in ya zo yana wa'azi, in the first place, jijiyoyin wuyan shi da na kan shi duka, na kan goshin shi ga duka ya tashi. Shi yasa da ka gan shi ma abin da yake faɗi baka iya ɗauka, saboda shi ya riga ya hasala, ya riga ya husata. Shi yasa saƙon da yake fiddawa ko saƙon da yake aikawa mummuna ne. Wasu kuma su suna nan suna da personal problems su. In sun zo barko su yi karatun nan ga yanda Allah da Annabi suka faɗi, shi ɗauki personal problem nan yana attack mutane. Saboda wai a'a, garkuwar malam ya yi laifi, attack garkuwar malam. Amma ana barin garkuwar malam a bi a ƙetare, ai da aje ana ta attack waɗanda yake suna tare. Akan fita a kan shi garkuwar malam, aje ana attack iyayensa. Alhalin waɗannan iyayensa ba su san hawa ba, ba su sauka ba. Waɗanda suke tare da shi ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Wa hasatan malumman da yake, kila malamin da yake tare da shi bai san hawa ba, bai san sauka ba. Amma in aka zo za a yi magana, sai a gama kowa da kowa, a cima kowa ko mu cima kowa mutunci. Jama'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode ƙwarai. Wanga maudu'i za mu ci gaba da shi, wanda yake ba za mu jima ba, za mu ta yin shi kamar awa ɗaya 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 hakan Allah ya da kowane karatu za mu yi. In ya jima shine wanga awa ɗaya, saboda in karatu yayi yawa wani bi jin shi yana da matsala. Amma insha Allahu zuwa an jima akwai wani program da za mu fito da shi na mata. Yau ga kenan zuwa anjima, likely kamar somewhere 8 o'clock. Irin ƙalubalen da mata ke tamu koko suke fuskanta a cikin zamantakewansu na aurayyansu na gidajensu. Jiya wata ta call na tana gwada mini irin bala'in da mijinta ke gana mata. Wallahi al'umman annabi, na rantse da Allah da annabi, duba Allah, shi dai da yake shine gafurur rahim, shi dai a haka. Amma mijin nan wallahi in ka gan shi ka surprise a ce wannan mijin nan ke yin wannan abu. Jama'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda yake kun bibiye mutum farko har ƙarshe, muna gaisuwa, Allah ya saka da alkhairi.
Su Atori, Saidu Atori, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ga Abdulkadir, ga Musa Adamu, ga Bayi Kawai, Rim da Babar, Inusa Alhassan, sannan Abdul Jalil, muna gaishe ka. Sannan Muhammad Sanusi Adamu, Malam Aminu, muna gaisuwa. Bello, Allah ya saka maka da alkhairi. Da ga babban malaminmu Sheikh Sule Imam, all the way from Italy, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Sannan ga Baba Humaira, barkanka kai ma da wannan lokaci. Allah ya kiyaye muna, Allah ya kiyaye muna imanin mu, kuma Allah ya zaunar da mu lafiya. Muhammad Sani Yakubu, barka. Sannan Rabia Ango, na gode. Wanga Rabia Ango, to shi kenan, ba Rabia amarya ba ne, wai Rabia ne kuma ango. Sannan ga Mahud kenan kuma Bashir, muna gaisuwa, Allah ya saka da alkhairi. Saura ƴan uwa da wanda yake ban kira suna ba, da waɗanda na kira duka, ga Abdul Manan, Allah ya saka da alkhairi, barka da wanga lokaci, barka da hawowa. Sannan ga Abdullah Tanko Abubakar, barka, Allah ya kiyaye ku dukan ku baki ɗaya. To mun samu dai ga Kabir Bello, sannan ga kuma Bello, masha Allah. To shikenan jama'a, dubun gaisuwa da fata alkhairi zuwa gare ku. Inda muka yi daidai, Allah ya sa cikin mizani. Inda muka yi kuskure, muna neman afuwan zuwa gare ku, Allah ya yafe muna. Kuma wanga lokaci da muka ɓanna muka zo muka isar da wanga sako, Malam Nasir, Sheikh Nasir Ado Musa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin ci gaba. Gobe kuma akwai wani karatu, amma insha Allah shi ma za mu yi ƙoƙarin isar da shi, wanda yake karatun zai kasance ina jin zuwa kaman ƙarfe 8 ko 9. Za mu isar da sako ko mu da wane ne, insha Allah za mu bar ku ji. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya kiyaye mu duka baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad khatimin nabiyyin wa imamul mursalin. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa ila liqa.
أصلي صلاة تملأ الأرض والسماء على من له أعلى العلا متبوأ، أقيم مقاما لم يقم فيه مرسل، وأمست له حجب الجلالة تؤطى. إلى العرش والكرسي أحمد قد دنا، ونورهما من نوره يتلألأ. أراه من الآيات أكبر آية، وما زاغ حاشا أن يزيغ المبرأ. أتاك النداء، أتاك النداء يا سيد.